Babun ƙarshe da za mu tsaya a kai, babu ta'jili qada'i ad-dayn 'ala al-mayyit, babin da yake magana gaggauta, da yake maganar gaggauta biyan bashi ga mamaci. Kaga al-mayyit mamaci, sawa'un kana zakaran aw unsa. Wal mubadarati ila tajhizihi, da yin hanzari zuwa ga babu ta'jili qada'i ad-dayn 'ala al-mayyit wal mubadarati, ma'ana babul mubadarati, haka ne, mubadarati za mu ce. Wal mubadarati ila tajhizihi, da yin saurin tattalinsa, tattalarsa. At-tajhizu shine abin da ya shafi wanka, ya shafi likafani, ya shafi haka kabari. Wato wannan babin na magana cewa da zaran an ce wane ya mutu, to na daga cikin abin da za a yi hanzari shine a biya bashin da ke kansa. Wannan haƙƙi ne da yana taya akan wuyansa ko makwabta idan suna da hali, yayin da yana taya a wuyansa a danginsa kai, ko makwabta yayin da ahalinsa ya zanto ba su da hali. Wal mubadarati ila tajhizihi, sannan babin yana maganan hanzarta tattalin mamaci. At-tajhiz na ce da ku shine mai wanka da likkafani da haka kabari da binnewa, duk shine tajhiz. Illa an yamuta faja'atan, sai fa idan mutum ya mutu ba zato ba tsammani, fayutrak hatta yutayaqqana mautuhu, to za a ɗan yi jinkiri har sai an tabbatar mutuwar ce ba su ma ba. Wato kaga ba su ƙyale komai ba malaman mu na addinin musulunci, sukan yi ƙoƙarin komai su faɗe shi gurgudan yadda za a tsare haƙƙoƙin mutane. Lannan wani yake tambayar cewa ya za a yi a gane mutum ya mutu, sannan dan ana binne mutane ba tare da sun cika ba. A wannan lokaci ne masa bayanin cewa a cikin tambaya, to ai wajibi ne kafin a ce an shelanta mutuwar wani a tabbatar ya mutu. To kuma wannan dole a sami masana wanda za su gane ya mutu. To wannan ta sa a waɗansu ƙasashe da suka fi mu kula ta wannan ɓangare, wato ko da ɗan uwanka ya mutu a gida ba ka shelanta mutuwarsa sai ka sanar da asibiti mafi kusa. Likita ya zo ya auna, ya tabbatar ya mutu, ya rubuta report a kai, ɗan ƙaramin report. Abin da zai kunsa, farko dai ya mutu, kuma ga lokacin da ya mutu, ƙarfe kaza, minti kaza, rana kaza ga watan kaza, sannan ga sababin mutuwarsa. Waɗannan ababe guda uku suna da muhimmanci. Farko ya mutu, kaga ba za ba su ma bace ba, dan kana ji abin da shi na sumamme ya ƙara sa ce. Kaga waɗanda suka kai shi sun yi kisan kai. Eh? Sannan kuma ga lokacin da ya mutu, wannan dan a tantance gado. Dai idan ya mutu, wani ɗansa ya mutu, sai ma ga uban ya mutu ƙarfe 1:15 na rana, ɗan kuma ya mutu tun ɗaya saura kwata, kaga wannan ɗan ya riga uban mutuwa, don haka ba zai ci gadon uban ba. Amma shi ɗan idan yana da dukiya, uban zai gaje shi, tunda uban mutuwarsa ta biyo bayan mutuwar ɗan. Da haka an tashi raba dukiyar ɗan sai a raba har da uban, sannan kuma shi uban a ga suwa za su ci gadon sai a ba su. Kaga tantance yaushe ɗin ya mutu kenan da muhimmanci. Akwai yiwuwar ya mutu matarsa na da ciki, to amma ɗan da ke cikin shi kuma ya mutu, to kuma an gano cewa ɗan ya mutu tun kafin mutuwar uban, kaga wannan ɗan baya da gado, ɗan ya mutu bayan mutuwar uban misali. Duk waɗannan ababe ne da ya kamata a ce an tantance, ko da ke wannan sai an haife shi ya mutu din sannan za a tabbatar cewa zai ci gado ko ba zai ci gado ba. Wato waɗannan kaga akwai haƙƙi akan wannan. Sannan gane sababin mutuwarsa, saboda kar wani ɗa ya je dan yana gorin mahaifinsa ya mutu ya ci gado, ya je ya poisoning ɗinsa. Wata mace dan tana gorin mijinta ya mutu ta ci gadonsa, ta je ta sa masa guba ya ci. Amfanin likita ya shiga kenan. Ya mutu lokaci kaza, kuma mutuwa ce ta tabbas, sannan ga sanadiyar mutuwa. Ko dai mutuwar Allah da Annabi, kamar da yan suke cewa, wato mutuwar Allah da Annabi, wato ita ce wadda babu wani sababi, ke kwana ne kawai ya kare, ko kuma a'a dukansa aka yi, ko guba aka bashi ya sha, dan a kare a gano to waye, sai a buzaran zance waye bashi guba ya sha, waye yake da shi a mintunan ƙarshe, waye hira da shi da daddare, har a gano waye ya kashe shi dan a yi masa kisasi. To kaga duk wannan muna lura da wannan. Ya mutu shikenan ya mutu, sai da a sanar da makota. Wannan yana da alkhairi a tara makota su zo su yi sallah, amma akwai haƙƙin sa, akwai haƙƙin dangin sa.
Wanda babu da waɗansu hukumomi da suke bin kadu, ba hukumomin ko akwai su amma ba su aiki. Akwai su amma ba su aiki. Amma ka ga yanzu da Saudiya din idan mutum ya mutu sai likita ya zo ya rubuta rahoton mutuwarsa, sannan ya aika hukumar da ke kula da hayayyafa da gawawwaki, ita kuma ta ba da takarda a rubuce ta yadda cewa wanda ya mutu yanzu kuma a je a yi masa likkafani, a yi masa kaza, a yi masa kaza. Kafin komai waɗansu ɗin ma duk hukuma take yin komai kafin ma dangi su da wankan da likkafanin da komai duk hukuma ta yi. Akwai ma'aikata, akwai hukuma guda mai wannan da take da ma'aikata, take da budget a shekara da komai. Sabbi mun ko yanzu a nan gurin yi sau nawa mutum zai mutu ba sai ya mutu ba. Mutum ya shiga dogon mota ta je ta yi hatsari ko yan fashi sun tare mutane sun bindige mutane. A nan gurin za a haƙa rami a dajin Allah abin da mutum a wuce ba sani ba ma ko an yi masa sallah ko ba a yi masa, wanda suka yi sun iya ba su iya ba da waye. Kai dai kana mutum wanka ka rasa kawai. Kayi cigiya, kayi cigiya a filin cigiya da sanarwa har ka gaji. Shikenan. Ka ce to Allah ji kansa in ya mutu kuma yana dare Allah dawo da shi gida. Haka ake. Ana na haƙƙin dan adam, babu wani haƙƙin dan adam, babu wani haƙƙin dan adam da ake karewa irin waɗannan ƙasashen namu. Hadisi na 950 an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala, daga annabi da mutum Allah tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce nafsul mu'mini mu'allaqatun bidaini, ran mu'mini na rataye da bashin sa, ma'ana za a tsare ran, ni'ima ba za ta je gare ta ba har sai an biya masa bashi. Ga ni'ima da ta dace a bashi a cikin kabari, amma ba za a bari ya fara cin moriyar ni'imar ba har sai rayayyu da ya bari sun biya masa bashinsa. Sai bashi ba ƙaramin abu ne ba. Gashi fa da imani, gashi da aiki na gari, ya dace ya samu mai ni'imar kabari, amma an rataye da shi cewa sai an biya masa bashi. Hatta yuqda anhu, sai an biya masa bashin sa. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun. Wa an Husayn bin Wahwah radiyallahu anhu anna Talha ibn Azib radiyallahu anhuma marida. Talha ibn Bara ibn Azib ya yi rashin lafiya a hadisi 951 kenan. Fa atahu an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya'udu. Sai manzon Allah ya zo don duba shi. Fa qala, sai ya ce inni la ara Talhata illa qad hadasa fihi al-maut fa adinuni. Ina ganin Talha fa mutuwa ta riga ta faru gare shi, dan haka ko shailanta min idan ya mutu din. Wato yana ganin cewa cutar nan cutar ajali ce da wuya ya tashi. Wa ajilu bihi, ku gaggauta kai shi idan ya riga ya cika. Fa innahu la yanbaghi li jifati muslimin, bai dace ba ga gawar musulmi an tuhbasa baina zahrani ahlihi, a tsare gawar a ajiye a tsakankanin yan uwansa bayan mutuwarsa. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya rawaito wannan hadisi, sai dai hadisin da'ifi ne. Wanda yake da haƙƙin biya wa mutum bashi bayan ya mutu su ne yan uwansa. Yadda inda ya bar dukiya su za su biya, to kuma tunda ya bar bashi su kuma za su yi. Inda ya bar dukiya kai su za su gada, yanzu kuma ya bar bashi su ne za su yi, su ne za su biya masa. Sai dai in ba su da hali to makwabta na iya ihsani. Dan an kawo gawar wani mutum za a yi masa sallah, manzo Allah ce akwai bashi a kansa, aka ce eh, manzo Allah ce ku je ku yi masa sallah, ni ba zan yi masa ba. Har sai da wani sahabi ya ce manzo Allah na ji ni zan biya masa, ya ce zaka biya masa, ya ce eh, ce to shi kenan mu je in yi masa sallah. Kaga shi sahabin da ya ce zai biya wa wancan ai ba dan uwansa ba ne ba, amma ihsani ya so yi. To wannan ihsanin yana da kyau saboda maƙwabtaka, saboda zaman tare, a biya wa mutum bashi idan ya kasa biya kuma ƴan uwansa sun kasa biya har ya mutu. Bayan mutuwa sun kasa biya, shi yana da rai ya kasa biya. Sannan ku gane da zarar mutum ya mutu, dama cikin ababai da ake lura kafin ma a shiga gado, ababai da ake kula da su ababai ne guda huɗu, dole sai an kammala su. Abu na farko abin da ake kira mu'unatu tajhiz, tattalarsa, likkafani daga cikin kuɗinsa ne za a ɗauka a sayo likkafani, sai in wani ya yi sadaka gare shi ya ce ya bayar. An gane ko? Idan yana da wata shadda ko yana da wani yadi da a iya likkafani da shi sai a yanka daga cikin nashi, sai in wani ya bayar sadaka to babu laifi. Abu na biyu bashi. To a nan bashi ya kasu kashi biyu, akwai bashin Allah, akwai bashin mutane. Bashin Allah kamar a ce akwai kafara akan mutum, ya kafara rantsuwa ta ciyar da miskinai 10 ko musu tufafi, Ko yantar da baiwa, kaga duk za a ɗauka daga cikin dukiyarsa dan ayi wannan kafara. Ko ciyar da miskinai 60, za a ɗauka cikin dukiyarsa dan ayi wannan. Kun gane ai? To wannan bashi da yake da alaka da Allah kenan. Ko akwai zakka a kansa ta waɗansu shekaru aru aru baya yi, za a kimanta a shekara kaza ana jin jarinsa ya kai kaza, to ana tsammanin zakkar wannan kaza din shine kaza, a shekara kaza kuma dukiyarsa ta kai kaza, sai a haɗa gaba ɗaya sai a fitar. Kaga wannan duk bashin Allah ne. Bashin mutane shine abu na uku kenan, shine ba su sukan da suka shafi mutane da suke iya bin sa bashi ko na kuɗi ko na wani abu daban, duk za a fitar musu. To sannan sai a zo kan wasiya, shin yayi wasiya ko bai wasiya? Bari mana yanzu riƙe daga hannu, kai haƙuri, wannan duk wannan bayanin baka da buƙatar shi. Bari in kammala mana. Sai a zo kan wasiya. Ita wasiya kuma, shin yayi wasiya a baiwa wani kaza? Kuma shin ya cika ka'idoji na wasiya? Abin da ya wasiya bai wuce 1/3 ba na dukiyarsa ko 1/4. Sannan kuma wanda yawa wasiyar baya cikin magada, an gane ku? Sannan abin da ya wasiya da shi din abu ne ma'azunin bihi shar'an, shari'a ta yi izini da shi, an cika ka'idoji na wasiya, to sai a ɗauki wannan wasiyar a biya. To sannan abin da ya rage shine sai a magana magada. Ba kawai daga mutuwa ba za a rinka lissafin gado, sai an tabbatar da waɗannan ababen, an bi su diddigi ɗaya bayan ɗaya, an tabbatar da an gama da su. Idan waɗannan ababai suka wawashe dukiya, magada ba su da komai kenan. Dan shine aula ya sami yanci ba ku ku samu kuɗin kashewa ba. Shi ya sami yanci a lahira shine abin da ya fi muhimmanci sama da magada su samu kuɗin kashewa. Idan yana da kuɗi da yawa duk aka yi waɗannan hidimomin kuma gado ya rage, shikenan sai a baiwa mutane gadon su kenan. Ina fatan kun fahimci wannan. Me kake so ka ce?
Misali wajen azumin watan Ramadan, kamar a lokacin da ya rashin lafiya bai yi azumin ba.
Ba da alaka da wannan darasin. Muna magana kan dukiya, ba magana ibada muke ba. Kaga ya kamata ka fahimci hakikanin abin da muke magana. Na fi son lokacin da muke darasi, idan ka kai zuciyarka nesa, kai kana ƙoƙarin a faɗa maka wani abu kuma wanda ake faɗan kana da buƙatar shi kuma baka fahimce shi ba. Ina fata an fahimta. Wannan sai zo a wata tambaya ta daban, amma bashi muke magana. Duk lokacin da ake magana bashi, kaga ya zama mai dukiya kenan. Sai mu dakata kan haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.